Hukumar N-Power ta fitar da ranar da za ta sake sakin shortlist na N-Power Batch C da kuma ranar da za a fara physical screening. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Kada ka manta, idan wannan zuwan ka ne na farko, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi like akan wannan bidiyo. To, kamar yadda kuka sani, a baya N-Power sun fitar da shortlist na farko wanda suka fitar da mutane 500,000 waɗanda suka ci gajiyar shirin na N-Power Batch C, wanda haka mutane da dama sun samu nasarar samu, sannan kuma daga ciki wasu har yanzu ba su samu ba. To, alhamdulillahi, hukumar ta sanar da ranar da ta sake sakin shortlist na mutane wasu 500,000. Saboda haka ranar da za a saki shortlist ɗin na biyu shine ranar 15 ga wannan wata na June kenan. Saboda haka nan da kwana 15 ga wannan wata, ranar 15 ga wannan wata, yau muna 11 ga wannan wata, to ranar 15 ga wata insha Allahu za a saki shortlist wanda ban samu a wancan ba, insha Allahu muna fatan a wannan za a samu. Sannan kuma sun fi da ranar da za a yi physical screening, wato ranar 25 ga shi wannan watan. Saboda haka ranar da physical screening shine wanda za ka je da takardunka wanda ka cike komai da komai da su a shirin N-Power, sai ka je a yi screening a tantance su. So wannan dai shine sanarwar. Saboda haka muna sa ran insha Allahu nan da ranar 15 ga wannan wata to za a saki shortlist, waɗanda ba su samu ba muna fatan insha Allahu za su samu a wannan. Saboda haka sai a jira lokacin da zarar Allah ya kama lokacin, muna fatan kuma Allah Ubangiji ya sa duk wanda bai samu a wancan ba ya samu a wannan. Na gode.